أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. Ibadodi da ake gabatarwa cikin wannan watan, Allah ka sa shi ne sanadiyar rahoton mu gobe alkiyama. Allah ka karɓa mana. Allah subhanahu wa ta'ala ka ɗaukaka darajar mu da su. ‘Yan uwa, bayan fatan alkhairi da nake muku, ‘yan uwa, akwai wani ɗan tsokaci da zan yi. Duk dai da yake gaskiya ni na fi mai da kai gurin tattauna mas'ala a ilimance, a tattauna ta. Babu ruwana da wani aibu da mai shi yake da shi ko wani abu wanda ya yi bai shafi karatu ba. Allahumma sai dai in ya shigo da shi ta sigar karatu, to wannan dole mu ma mu shiga da shi ta sigar karatu saboda gyara. Prof. Ibrahim Makari wallahi ya bani mamaki, wallahi na yi mamaki, kuma gazawarsa ta bayyana wallahi ga dukkanin mai hankali. Wato ku ne ake fata, ake tunanin za ku yi gyara, amma kuma ku ne kuke yankan jeji. An tattauna mas'ala na abin da ya kawo ya rikitar da jahilai, ya ba wa 'yansu kafa na sukan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi abubuwa kuma ya zo ya ƙara sharhin su, kuma yana ta bayani, yana ta ƙoƙarin sai ya kare kansa. Abin da za ka fahimta shi ne, ko da a ce wannan mas'alar akwai ta, malama sun yi ta, sun tattauna ta, abin da za ka lura, fito da ita da Prof ya yi akwai ɗan gazawa, akwai gazawa. Me yasa na ce akwai gazawa shine shi karan kansa ya san bai yi bayani gamsasshe ba, shi yasa ya yi fitowa wajen guda nawa. In dai ka tattauna mas'ala ka fahimce ta kuma ka zo ka zube ta, bakka da buƙatar wai ka zo kana ta sharhi. Allah ya sa yawwa yayi daidai. In dai ka fitar da ita yanda ya kamata a fitar da ita, ko ka fahimce ta yanda ya kamata a fahimce ta, to bakka da buƙatar ka fito kana ta kare kanka, kana ta bayani. In ka san kayi bayani guda ɗaya kuma ka san daidai gwargwado ka gama, to baka da buƙatar kai sharhi. Wanda ni gaskiya na ga akwai ƙarancin fahimtar ma abin da ya karanta, shi yasa da ya zo ya bayanin farko ya rikitar da al'umma, wanda malama suka duba suka ga wata gaba ce wacce wa'insu za su iya amfani da ita gurin sukan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda suka zo suka yi wa al'umma sharhi kuma suka kuskurantar da shi da kuma inda ya je ya karanto wannan abu. Sai gashi yana ta sharhi. To gurin sharhinsa ya zo da wani abu wanda ya ban mamaki wallahi, shi yasa nace na ji kunya wallahi da na ji. Zan danna muku kuji. Faɗi yake cewa wai malaman da suke tare da malamin da suka samu saɓani da shi, wai malama ba ɗalibai ba.
Wai suna ta kiransa cewa suna tare da shi a fahimta. Wannan abin abu akwai ban takaici, wallahi. Wallahi akwai ban takaici wannan abin. Wallahi akwai ban takaici. Da ya dai ya faɗi da bakinsa. Wannan ta fuskan nasiha ne. Tsaya ya faɗi da bakinsa in danna. Wai sun kai wajen malama 100 waɗanda suke tare da shi malamin da suka samu saɓani da shi a fahimta ko a aƙida, amma sai gashi suna kiransa a waya cewa wannan abin da yake kai su ma su ne fahimtarsu. In ma ya tabbata tasliman jadaliyan, har wannan gulma ne, kuma wanda ya musharaka a wajen gulma shi ma magulmaci ne. In ma fa ya tabbata fa, dan khabarul wahid ne mu. Khabarul wahid ne shi ya zo ya faɗi. In ma ya tabbata kaga gulma suka yi, shi ma ya karɓi gulma ya yi musharaka da su. Za mu ji me malama suka faɗi. Kuma in ma ya tabbata kaga waɗannan malaman cin amana ne ga al'umma, dan me kuna da wata fahimta za ku ƙi bayyanawa? Ni fa ka ganni nan, wallahi duk abin da na fahimta sai na bayyana, kuma ba wanda ya isa ya hana ni in bayyana shi wallahi, kuma bana munafunci ta ƙasa. Ai akwai malaman da duk da yake ba bibiya ai nake ba, ai na san ana zagi na, amma kana nufin zagin zai hana ni fitowa ne na faɗi? Da yawa kuma akwai wayanda ba sa tare da abin da suke yi, suna jin takaici, suna jin takaici, amma saboda za a zage su ba za su fito su yi bayani ba. Kaga munafunci kenan. Wannan shine ainihin gulma da munafunci. Munafiki kenan, ya bar wani abu a zuciyarsa sa'annan ya ringa yin wani mu'amala daban. Ni bana haka, wallahi bana haka, kuma ba taskiya ne wa kaina ba. In za a kwana 1000 ana zagina, wallahi sai na faɗi fahimta ta, wallahi. Ni ba ma na ma saurara. Duk wanda ka fahimci ɗan tasha ne shi, in yaje yana bayanin sa, wallahi Allah bana saurara, wallahi. Waɗanda ma suke kawo min, in me shi ya kawo min sai in yanke in kama wani abin daban, saboda bana so na ji. Saboda jin kila zai iya sa in sauka daga kan doro na karatu, ni ma in koma ɗan tasha. To me amfanin wannan? Kaga in ma ya tabbata munafukai ne kenan, in ma ya tabbata sun gaya ma munafukai ne kenan, kuma sun ci amana addini, sun ci amana al'umma, da har suna da wata fahimta, sun ga ana tattaunawa suka ɓoye, sannan suka ringa kiranka ta ƙasa suna cewa suna tare da kai. Kuma kai ma ɗin ka ba wa duk mai hankali kunya, wallahi. Wallahi ban ɗauka haka ai yake ba, wallahi ban ɗauka haka ai kake ba pro. Sai gashi kana faɗi, tsaya in danna muku ku ji da kansa abin da yake faɗi. Allah ya kyauta. A yaushe ne za a gyara? Yaushe za a gyara? Za ku ji da kansa ya faɗi.
Mabiyan ko wanda suke da fahimta ɗaya da malamin da ya suka saba da shi a fahimta a wannan matsala, waɗanda suka kira ni domin nuna fasufa lalle lalle abin da kai kuke kan nan shine daidai cikin malamai, ba magana cikin almajirai ba, cikin malamai wanda suka kira ni don tabbatar da wannan. In na ce sun kai kadari kila ban yi ban wuce ban mubalaga ba, ban kila ban yi mubalaga ba. Saboda haka abin da ya nuna min cewa ok, to lalle a mutane akwai waɗanda su dalili ne suke nema, hujja suke nema, ba makauniyar biyayya suke yi wacce Allah subhanahu wa ta'ala da ake kira ta asubancin da muka ambata a baya. Don haka a waɗannan abubuwan kadai.
Ba haka za ka ce ba, daga cikin mutane ka ce akwai munafukai, wannan shine kawai. In ma fa ya tabbata ma fa sun yi kiran ka ma fa kenan. Idan ma ya tabbata ma sun yi kiran ka, ai khabarul wahid ne mu. Wannan abu naka khabarul wahid ne. A gaban wane ne, su wane ne? Sun kai haddi na tawaturi? Da waye da waye shaidar ka akan haka? In ma fa ya ma tabbata din ma kenan.
Ka ce dai daga cikin mutane akwai munafukai. Dan munafunci ne. In ma ya tabbata ma an ma ya haka. Ballantana ma da wuya. Kaga sai mu ce inna tuyura ala ashkaliha taqa'u. Eh, sun ga kai ma zaka karɓa ne irin su ne. Shi yasa suka kawo ma. Kawai abin da ni na fahimta kenan, irin ka ne. Su waɗanda suka kama ɗin shi yasa suka kama, amma ƙofa ma kama ba su wannan ƙofan ma gazawa ne wallahi. Kama ba su ƙofan nan ma gazawa ne, kuma ka fito kana faɗi, su ba su fito sun faɗi ba. To za mu ta baka ihtimalat. Eh, za mu ta baka ihtimalat. Ya hatamilu ka ji bugu ne kuma ka kasa kare kanka da wujja. Ya hatamil zai iya ɗaukar haka. Bugu ka ji kuma ka kasa kare kanka da karatu. To shine tsaya ka zo da wani abu don ka ɗauke hankalin al'umma na a gane cewa kai ɗin fa kana kan daidai, hujjojinka sun gamsar. Ai al'umma ne za su ce sun gamsar, ba wa'insu ne za su yi kiranka ta ƙasa kuma kai ka fito kana cewa ai ka gamsar ba. Wannan ne ya nuna to tabbas ta yi ba wanda ya kiranka. Don ƙaddara ma sun yi kiranka ka fito kana faɗi ma, ai ba daidai ba ne, game hankali kenan. Kawai abin da na ɗauka, kai karan kanka ka gamsu baka gamsar da al'umma ba, shine sai ka ɗau wani salo cewa wa'insu sun yi kiranka, ka ji wai za su kai 100, ka ce duk malaman Najeriya ne ahli sunna ma suka yi kiranka, suka ce ma suna tare da kai ta ƙasa, amma ba su fito sun gaya al'umma ba. Ta ƙasa suka ce ma suna tare da kai, kai kuma ka fito kake faɗi. Ballantana ma ina ganin ba haka ba ne. Kawai abin da na ɗauka, tunda ai wannan khabarul wahid ne ai. Eh, khabarul wahid ne. Kaga ba yanda za a yi ai mu yadda da shi. Khabarul wahid ne. Mu ba za mu iya rantsewa mu ce ai wallahi an kira ka ba, mu ba za mu iya rantsewa ba mu ce wallahi an yi kiran ka ba, za mu iya rantsewa ba. In kai mutum ya rantse to mahaukaci ne. Kuma ballantana ma shin siƙa ne kai, siƙa ne kai. Kaga ba lalle ba ne siƙa ne kai. A cikin matafiyan ma naka ba lalle ba ne siƙa ne kai, ballantana kuma gurin mukhalif. To kaga ya hatamil ba a kiran ka ba. Kawai a'a wani salo ka ɗauka kamar yadda yaran ku suke ɗauka sai su ce wai hassada ake ma. Ai ba su za su faɗi wannan ba. Su al'umma da za su saurara ai suna da hankalin tantancewa. Idan aka tuhumce ka da wani abu sai al'umma suka ga wannan abin da aka tuhumce ka babu shi, sai su ce to hassada ake ma. Amma ku an tuhumce ku kuma kun fito kuna karewa, sa'annan kun gaza karewa kuma kun ce wai ane masa hassada. Ai ko da hassadar ake masa ba ku ya kamata a ji daga bakunan ku ba. Wannan ya nuna kawai in kun gaza da dalili sai ku kama wata gaba, sai ku sauka daga layin karatu. Dan wannan ai ba layin karatu ba ne, wa'insu sun kirawo ka, wa'inda suke ɗaliban malamin da kuka saba da shi, Dr. Sani kenan, ko suke tare da shi a fahimta, haka ce za su kai 100 sun ce wannan abin da ka faɗi shine daidai kuma suna kan wannan fahimta. Ba lallai sun kiran ka ba, amma in ma sun yi kiran ka munafukai ne kenan. Munafincin ma cikin addini, kuna da wata fahimta amma kun gaza ku gaya wa al'umma su ji don su ƙaru. In ma dai tsoron kada a zage ku nan ma munafunci. Shi yasa nace ni ka ganni nan wallahi ko gobe na ga zan wa wani raddi wallahi sai na yi, ba kuma ɗan da ya isa ya hana ni. Yanda ka ganni haka nake. Don gobe alkiyama ni Allah zai tsare, ni zai tambaya, kuma zai tambaye ni ne akan abin da na yi ko abin da na ƙi yi. In Allah ya dubi zuciyata ya san shi ne fahimtata, Amma ban yi munafunci ba, ko kuskure ne kila Allah ya karɓa ya gafarta min, amma ni ban iya munafunci ba, bana haka. In ka san ni ka san ni, in baka san ni kuma zagin mai zagi, sukan mai suka, haukan mahaukaci, wawancin wawa, tashancin ɗan tasha, wallahi ba zai hana ni a gobe na sa kyamara ba ne wa wane da wane raddi. Ni bana haka. Eh, bana haka ta ƙasa in ringa bibiya ina ce a'a ai abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza ba daidai ba ne, amma kuma haka ta sama sai in ki nunawa, sai in shiru. Munafiki ne kai, duk wanda ya kula sunansa munafiki, kuma suna nan da yawa munafikan. A mu sai mun bayyana. To in ma malaman sun kiran ka kenan tasliman jadaliyan ya hatamil sun yi kiran ka, to munafunci suka kama, gulma suka kama. Kai kuma a matsayinka na malami mai koyar da tarbiyya, bai kamata ka ji daɗin abin da suka gaya ma har ka zo kana gaya al'umma ba. Wannan ya nuna gazawa, wannan ya nuna rashin cancanta kai wa al'umma tarbiyya ma. In ma sun zo sun gaya ma haka, kamar kayi tarayya da su kenan. Kamar yadda wani ke cewa wa sam'aka sun an sama'il qabihi sharikun liqa'ilihi fantabi. Yace wa sam'aka sun, ya ce ka kiyaye kunnanka an sama'il qabihi, dangane da sauraron mummunan abu, gulma, a zo a kawo ma ka saurara. Yace sharikun liqa'ilihi, wanda yake wannan sauraron gulma din to mai tarayya ne ga wanda ke gulman. Yace fantabe, ya ce ka kula, ka faɗaka, ka kula, ka sani cewa kai da aka kama gulma sai ka saurari wannan gulman, to kun yi tarayya cikin wannan gulman da aka yi. Kamar yadda Imam Nawawi a cikin al-Azkar yake faɗi, ya ce i'lam anna al-ghibata kama yahrumu 'ala al-mughtab dhikruha yahrumu 'ala as-sami'i istima'uha wa iqraruha, fayajibu 'ala man sami'a insanan yabtadi'u bi ghibatin muharramatin an yanhahu in lam yakhaf dararan zahiran, fa in khafahu wajaba 'alayhi al-inkaru biqalbihi wa mufaraqatu dhalika al-majlis in tamakkana min mufaraqatihi. Yace fa in qadira 'ala al-inkari biqalbihi wa lisanihi aw ala qat'i al-ghibati bi kalamin akhar lazimahu zalika. Yace wa in lam yaf'al asa. Yake cewa i'lam, Imam an-Nawawi ya ce ka sani a cikin al-azkar, ya ce i'lam, ka sani annal ghibata, lallai giba, gulma, annamimanci yi da mutum, ya ce kama ya harumu alal mughtabi zikruha, kamar yanda yake haramta akan mai ambatan wannan gulman, mai kawo wannan gulman, kamar yanda kawo gulman yake haramun a kansa, ya harumu ala sami'i istima'uha wa iqraruha, to tabbatar da ita ko sauraranta shi ma yana haramta akan wanda ake kawo gulman. Kamar yadda shi haramun ne yayi gulma, kai ma ka saurari gulman nan haramun ne. Kamar yadda haramun ne yayi gulma, kai ma ka tabbatar da gulman shi ma haramun ne a kanka. Kai iqrar shine kana ji kayi shiru ana ta gaya ma, baka yi inkari ba, to wannan yana nuna kai ma ɗin kayi gulma. Saboda la sukuta li ma'radil kalami, lakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun. As-sukutu fi ma yalzamu at-takallumu bihi iqrarun wa bayanun. Wani ya kama gulma ka ringa saurara, to kai ma gulma kake yi. Saboda in ba daidai ba ne zaka kawar da abin, amma har ka fito kana faɗi kana an zo an gaya ma ta ƙasa, waɗanda suke kan fahimta ko suke ɗaliban wancan malami da kuka saba har sun kai mutum 100, ka zauna kana ta saurara kai kuma. To Imam an-Nawawi yake cewa fa yajibu ala man sami'a insanan yabtadi'u bi ghibatin muharramatin. Yace yana wajaba akan mutumin da ya ji wani mutum ya fare masa gulma, ya ce an yanhahu, ya hana shi. Kana jin wani ya fare ma gulma, hana shi. Yace in lam yakhaf dararan zahiran, matuƙar ba ya ji wani tsoro ba ne na wani cutarwa a zahiri. Yace fa in khafahu, idan ya ji wani tsoro na cutarwa a zahiri, ya ce wajaba alaihi al-inkaru bi qalbihi, dole ne, wajibi ne yayi inkari a zuciyarsa. In yana ganin in yayi inkarin akwai wani cutarwa zahiri bayyana da zai biyo baya, to yaki a zuciyarsa. Amma kai kam kaso san ne ma ya nuna har bayani kake an zo an kama. Wannan yana nuna ka ji daɗi kuma abin ya birge ka, ya ƙawatar da kai, shi yasa ma kake wa duniya bayani. Suka ce fa in khafahu wajaba alaihi al-inkaru bi qalbi. Imam an-Nawawi ya ce idan ya ji tsoro kada yayi inkarin ga me shi, ya hana shi wannan gulman, akwai wani cutarwa da zai biyo baya a bayyane, to dole ne yayi inkarinsa a zuciyarsa, ya ƙi wannan abu, wajibi ne. Sannan kuma wa mufaraqatu zalikal majlisi, dole ne kuma ya guje wa wannan majalisin, ya tashi daga wannan majalisin, ya bar wannan majalisin gurin da ake kawo masa gulman. In tamakkana min mufaraqati, in ya iya ya bar wajen, to lalle wajibi ya bar wajen. Kar ka saurara waɗanda suke ɗaliban malamin ta ƙasa sun yi munafunci kenan, suna da wani fahimta, sun yi gulma kenan, sun kama, sun isa bayyana al'umma, sun je ta ƙasa kai suna cewa suna tare da kai. To kai kamata yi ka tashi daga wajen, inji Imam Nawawi. Yace fa in qadira ala al-inkari bi qalbihi wa lisanihi aw qata'i al-ghibati bi kalamin akhara lazimahu zalika. Suka ce in me shi yana da iko, Imam Nawawi ya ce in kana da iko kayi inkarin wannan gulman da zuciyarka da harshenka, ko kuma ka yanke wannan mai maganan nan ta gulma ɗin da wani maganar daban kawai ya nema cewa a'a ai muna tare da kai a fahimta, sai ka yanke sai ka ɗauko wani abu sai to Imam Nawawi ya ce dole kai haka, amma kai ba kai ba, haka ji daɗi ma ka fito kana bayani. Shi yasa sauraron ma, kamar yadda malama suka ce, sauraron ma gulma ne. Kamar yadda malama suka ce wa min zalika al-isgha'u lil mughtabi ala jihati at-ta'ajjub liyazdada nishatahu fil ghibati. Yana daga cikin gulma, yana daga cikin ghiba, sauraron wanda yake kawo gibar, yake kawo gulman a bisa fuskar ban mamaki, kana jin daɗi, ala jihati ta'ajjub, kana jin daɗi, kana annashuwa, kana fara'a, ya zo yana gaya ma ai yana tare da kai, ya ƙi ya bayyana, ya ɓoye, ya zo ma da wata fuska, har ma ka fito kana bayani. To malama suka ce yana daga cikin gulma shi ma, liyazdada nishatahu fil ghiba, saboda shi mai shi ya ƙara jin karshashinsa cikin gaya ma ai ina tare da kai a wannan fahimtar. Suka ce wa ma daral jahilu anna at-tasdiqa bil ghibati ghibatu. Suka ce jahili bai sani ba cewa gazgata giba giba ne shi ma, ka yadda ma da wannan giba shi ma giba ne. Suka ce bal sakitu alaiha sharikun, kai bari ma wanda aka kawo masa gulman yayi shiru yana ji, shi ma magulmaci ne, shi ma yayi giba. Shi yasa nace wallahi da na ji kana wannan bayanin, wallahi summa tallahi na ji takaici. Kamar yanda Abul Aswad yake faɗi, yake cewa la taqbalanna namimatan bullightaha wala tahfazanna min alladhi anbakaha. Yace innal ladhi ahada ilayka namimatan sayanummu anka bimisliha kad hakaha. Yace la taqbalanna namimatan Bullightaha, ya ce kakka sake ka karɓi gulma, annamimanci da aka kama kakka karɓa. Sannan ya ce wala tahfazanna min allazi an baka, kada ka sake ka kiyaye ka riƙe abin da shi wanda ya baka labarin gulman ya kawo ma, amma kai ka riƙe prof har kana ba mu labari. Yace innal ladhi ahdaka ilayka namimatan, ya ce lalle wanda ya kawo maka gulma sayaninmu anka, kai ma zai yi ma annamimancin bi misliha da kwatankwacinta kad hakaha, wannan da ya hakaito ya zo yake ke gaya ma, to kai ma zai koma yayi annamimancin. Mu wallahi prof ma wannan abun ma da ka zo ka faɗi, wallahi prof ka cutar da mu. Alal aqal ka tona musu asiri, alal aqal ka ce wane da wane da wane da wane a wannan fahimtar na wannan mas'alar suna tare da ni, kuma sun yi kira na ta ƙasa sun gaya min, ka taimaka wa al'umma. Kuma shine sunnar Annabi Muhammad. Wani mutum ya taho daga nesa, Annabi Muhammad yana tare da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Tun kafin mutumin ya ƙaraso, manzon Allah ya gaya mata kaza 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 wani bi'sa akhul ashira wa ibn al ashira. Ai ka yi mana ma bayani ma na wa'annan wa'anda suka yi kiranka ta ƙasa ɗin, ka taimaka mana, ka taimaka al'umma, amma ka ɓoye sunansu, sa'annan kuma ka fito kana gaya mana su ba su fito sun faɗi ba. In ma dai babu su kai ne ka ƙirƙiro su, in ma kuma akwai su kai ma ka ji daɗin gulman ne, shi yasa ma har ka saurara har ma ka naƙalto abin da suke faɗi. Wannan kuma wannan duk da yake ba zan ma wannan mummunan zaton ba, wannan ma gulma ne shi ma. Eh, wannan shi ma gulma ne. Kaga amma da ka gaya mana su ka taimake mu, sai mu gane waɗannan mutanen ba addini ne a gaban su ba. Dan me ana tattauna wata mas'ala kuna da fahimta ta wannan mas'alar, amma ku shiru, sannan ku bi wani ta ƙasa ku ringa gaya masa, kaga ba ku cancanci ma mu ba ku amana kanmu ba, wallahi Allah ba ku cancanta ba, ba ku cancanta ba ma, in ma an yi haka kenan. Ma haba haba furo, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Kaji to kun ji fa jama'a za su kai 100.
Mabiyan ko wanda suke da fahimta ɗaya da malamin da ya muka saba da shi a fahimta a wannan matsalar, waɗanda suka kira ni domin nuna fa su fa lalle lalle abin da kai kuke kan nan shine daidai cikin malamai, ba magana cikin almajirai ba, cikin malamai wanda suka kira ni don tabbatar da wannan.
Kun ji kaji
In na ce sun kai 100 kila ban yi ban wuce ban mubalaga ban kila ban yi mubalaga ba.
kun ji fa. To ni dai na yi nasiha, na yi karatu nan, ko da yake mas'ala ce, tunda kai ma ai ka kawo ta ne a matsayin mas'ala ta karatu, kuma mun kakkaranto abubuwa, Allah ya sa ka fahimta kuma Allah ya sa ka gane. Amma gaskiya da kai da su kam kun Allah kun zubar da mutuncinku, da kai da su wala duk kun zubar da mutuncinku wallahi. Ga mai hankali kenan, ba mai ta'assubanci ba, ga mai hankali. Ina da wata fahimta na ɓoye. To Allah ya kyauta. Ni na ɓoye, ina da wata fahimta na ɓoye. To wallahi in kaga na ɓoye ta ko na wani wannan, to sai dai min babil maslaha, kuma ba maslaha ta ka a zage ni ba. Dan kila in akwai su, to maslahar ta kar a zage su, ko kada a ce sun biwa sun goyi bayan prop. To kaga wannan mas'ala, wannan maslaha ce shakhsiya tasu. Shi ma wannan bai kamata ka zamanto kana cikin malama ko wannan kana da wannan abun ba kenan, ba ma da aba ka fito yi ba, kai mutuncin ka fito karewa, kuma ba addini ka fito karewa ba kenan, shakhsiyar ka fito karewa. Eh, kana da wata fahimta, ba ilimi ka fito karewa ba kenan. Wannan ina faɗi ne in ma akwai su sun yi kiransa.
Ai ba wani abu ba ne, bayani ne za ku yi kuma ai na ilimi. In ma fa sun yi kiransa, bayani za ku yi na karatu. Bari ka gani nan ne ba haka da ni. Wai dan kada a zage ni sai in ki in zo in faɗi. Can na faranta wani shashasha rai ko? Ni ba na haka. Ana haka. Sanda Allah zai tambaye ni, ni da shi zai tambaye ni. Ba mu da wa'yansu Allah zai tambaye mu ba. Yanda ka ganna haka nake. In ma baka gane ba lokacin da nake bayani, in na yi dan Allah kuma gaskiya nake faɗi, gaba za ka gane. Ni ba dole ba ne wai lokacin da nake bayani wai sai ka gane. A wani ma sai na mutu ma zai gane. Amma ni bana munafunci. Yanda ka ganni nan. Ai in ba ku wani wannan, ai ana ta gaya mun. Akwai waɗansu ma na Kano. Akwai waɗansu ma na Kano. Aka ce ai suna jin haushin abin da kake yi. Ai na ce to su fito su yi bayanin ilimi mana. Ai na ce da Allah ka gaya musu su fito yanda na fito su yi bayanin ilimi, yanda nake buɗe littafi su buɗe. Amma ni ban iya gulma ba. Kuma rashin fitowar su ma ya nuna mun munafukai ne, kuma suna bi ta ƙasa, kuma sun kasa zuwa su tunkare ni. Ni kaca kaca nace da Allah ka rabu da su. Irin wa'annan ai ba abokan tafiya ba ne, ba addini ne a gaban su ba, wani abu suke yi. Allah ya kyauta. Ai ba a haka, ai amana ne shi ilimi. In ma kenan fa rashin kuma bayyana shi gulma ne, munafunci ne. Allah ya kyauta. An sa wannan wallahi shi yasa da kai da su gaskiya prof gaba ɗayan ku kun zube wallahi. Eh, kun zube in ma akwai su fa kenan. Nan in mun karɓi khabarul wahid kenan fa. Eh, in mun karɓi khabarul wahid, in kuma muna da yaƙini cewa an kira ka ɗin fa. Eh, wannan in mun karɓi khabarul wahid. Eh, in mun karɓi khabarul wahid ɗin ma kenan, mun yadda sun kirawo ka. Allah ya kyauta. Ga nan ba nan nasa. Wallahi dai abin akwai ban takaici. Wallahi akwai ban takaici, wallahi akwai ban takaici. Wallahi akwai ban takaici. Ga nan ba nan nasa. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. To. Ga wannan nan na ga yayi kira. Kai. Wallahi wani abun ko a Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai.
Ya shek, an wani lafiya?
Alhamdulillah, na ga kai kira shiri ne.
A ana shiri ne? Ai ban sani ba.
A to idan a to tsarin wannan ɗin ka to. Ai na ɗauka shiri ka kirawo. Ba shiri yayi kira ba. Shi yasa to ƴan uwa dai ga karatun da muka zo muka yi nan. Tsaya mu ji.
Mabiyan ko wanda suke da fahimta ɗaya da malamin da ya muka saba da shi a fahimta a wannan matsalar, waɗanda suka kira ni domin nuna fa su fa lallai lallai abin da kai kuke kan nan shine daidai cikin malamai, ba magana cikin almajirai ba, cikin malamai wanda suka kira ni don tabbatar da wannan. In na ce sun kai kan ɗari, kila ban yi ban wuce ban mubalaga ban kila ban yi mubalaga ba. Saboda haka abin da ya nuna min cewa ok, to lallai a mutane akwai waɗanda su dalili ne suke nema, hujja suke nema, ba makauniyar biyayya suke yi wacce Allah subhanahu wa ta'ala da ake kira ta asubancin da muka ambata a baya. Don haka a waɗannan abubuwan kadai gaskiya nasara ce ga aikin addini. Kuma ni nasihan da nake wa kaina da Sauran masu mimbarin kira zuwa ga Allah shi abubuwa guda biyu ne za su shiga cikin abu ɗaya. Shi ne mu guji shigar da shakhsiyya cikin tattauna ƙabaya. Idan muna tattauna abin da ya shafi qadiyya ba.
Allah ya kyauta. To ban ga an yi kira ba, amma dai zan wannan abin da gaskiya akwai ban takaici wallahi. Wallahi sun mata Allah akwai ban takaici prof. Wallahi akwai ban takaici prof. Wallahi prof akwai ban takaici. Wallahi akwai ban takaici wallahi. Allah ya kyauta, Allah ka mana gyara. Ga nan ba nan nasa. Allah ka mana gyara. Wadai wallahi akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Wato kaga irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, dole fa sai fa mun gyara fa. Wallahi dole sai mun gyara. Kuma wani abin mun san ba kuskure ba ne. Ka duba kwanaki fa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai.
Barka mala da kan.
Ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah, ya al'amura?
To alhamdulillah dan uwa.
Ya ƙoƙari.
To alhamdulillah, Allah ya karɓa mana, Allah ya samu dace.
Masha Allah, Allah ya samu dace.
Amin amin.
Na ji akan abin da ake tattauna mana alƙawari.
Na'am.
To gaskiya ni a tunani na wannan ma al'amarin gaskiya ban ma yadda an yi shi ba kai. Ni dai ban yadda ma hakan ta faru ba.
Wato Wato a tunaninka ba wanda yayi kiransa kenan.
ni dai ana wa tunani gaskiya. Wala ni a tunani haka nake tunani.
Eh, fahimtar ka ne.
Wala ni ne wannan fahimta ta ce gaskiya. Ina tunanin ya haka ne kawai saboda dai ya nuna mutane ta ai yana da magoya baya ta ɓangaren da ya saba masa.
To Allah ya kyauta.
Eh. Amin amin.
To ai kaga ai haka ai bai dace ba kuwa.
A bai dace ba wannan.
Ai zaka samu goyon baya ne in dai haka ne. In ya tabbata kenan kawai shi ya kirkira. Ai zaka samu goyon baya ne ta dalilan da ka kawo na ilimi. Kuma kakka damu.
Wannan haka
na cewa kowa ne ko ƴan ɓangarewa ne sai sun nuna suna tare da kai. In Allah yana tare da kai, kai ina ruwanka? Kowa ya saba ma mana. In ma za su bi son zuciyarsu ne saboda sun ga kai ba malamin su ba ne, su da Allah. Kai dai ka tabbata ka yi bayani. Me wannan zai dame ka kai?
Gaskiya ne. Wala ba abin da zai dame ka.
To Allah ya kyauta.
Ba abin da zai dame ka. Amin amin. Allah ya samu dace.
Amin, mun gode. To shi wannan dan uwa ya ce fa shi a fahimtar sa ma ba ai ba. Wato a fahimtar ka khabarul wahid ne kenan. Ko a fahimtar ka khabarul wahid ne. A fahimtar ka khabarul wahid ne kenan. Allah ya kyauta. Naga wani yayi kira ne, ina kiransa. Kai Allah ya kyauta, Allah ya samu dace. Allah ka kama ni gyara. Maluma fa kenan. Wallahi akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Wallahi summa tallahi akwai matsala. Wallahi. To su jama'a so suke yi kawai al'umma su ringa nuna suna tare da su. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa barka dai, ya azumi?
Barka likita mahaukata, ina gajiya?
To wallahi alhamdulillah. Allah ya karɓa mana.
A Kamaru
Amin amin, a Kamaru nake wallahi.
To masha Allah, Malam Baba Ibrahim daga Kamaru.
Yawwa, ashe ka gane ni. Kai, na ji daɗi wallahi. Ka ƙara da addu'a, ka ƙara da addu'a.
To Allah ya karɓa mana, to Allah ya sa mu dace.
Amin amin, alkanawi, amin. Na kira ni fatan alheri ne mana. Kuma ina fata a yi mana addu'a mana sai sa mu dawwama akan sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah yi mana haka, mu ma ku yi mana addu'a, mu yi wa juna. Eh, ba mu san wanda Allah zai amsa.
Alkanai muna ma wallahi aikin da kake nan, wallahi muna jin daɗi.
Akar muka Allahu, ni na katse ka, akar muka Allahu, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, Allah ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abban Hanif.
Alawun lafiya.
Ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah. Da ayyuka malam, ya ƙoƙari.
To alhamdulillah, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace.
Amin amin malam. Malam, ni amma ya fahimta na inda na fahimta da wayannan malaman ku. Haka man shi pro kawai san zuciya da irin mana malam, wallahi gaskiya ne, da haƙinci kawai da abin da za a yi a ce wai da iya falsafa da abin da a yi falsafa a ƙara ma abu gishiri shi yake son yayi.
Wato
A wannan lokaci.
Wato kai a fahimtar ka wa'annan malaman ba su kira shi ba kenan.
A gaskiya ba su kira shi ba, wallahi kawai falsafa ne da iya magana. Ba a faɗa ba a yi abu ba ko dan a ce ai wani ya cika ya yi kaza haka, to shi ne kawai ni na fahimta a gare shi.
To fahimtar ka ne kuma shi ya ba ku damar ku yi masa wannan fahimtar, tun da bai fito ya faɗi ba ai ba ku yi masa wannan fahimtar ba. Allah ya kyauta.
Amin amin. A malam, ai kuma abu na karatu ne, hujja ne, ka kawo hujja, ka kawo dalilai. In ka kawo dalilai, in dalilan ka sun fi ƙarfi ba shi kenan ba.
Gaskiya ne, shi kenan.
Amma abu ba ka kawo dalilai ba, baka kare kanka ba, amma kuma ka ce wai kai kana kan daidai, an kira ka an ce wannan kawai magana ne.
Ok, kai yanzu baka yadda an yi kiran sa ba kenan.
A gaskiya ni ban yadda an kira shi ba. Maganar gaskiya, da za a yi baka kare kanka ba, baka da hujjojin ma da za a kira kan ma. Ina hujjojin da kare kanka har da za a iya kiran ka a ce kana kan daidai.
Kai
Allah. Kawai Allah ya samu dace. In dai kawai zai cire san zuciya, ya daina wannan san zuciyan, tunda ya daina wannan falsafan, abu ne kawai gashi nan a bayyane, mutane su gane su gane. To ai wannan abu ne ba a koya ba.
To Allah ya kyauta, Allah ya shirye mu duka.
Amin malam. Amin amin malam, Allah ya taimaka, Allah ba da sa'a.
Amin amin, jazakumullahu khairan. To shi ma wannan bai karɓa ba, khabarul wahid ne, shi ma bai karɓa ba shi ma. Mala Abu Hanif. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mala Alƙawari, barka da rana.
Ya gida, ya ibada, ya wajen?
Lafiya lau wallahi, na kira ka sai kuma na uzuri ya sa na tashi. Ya sa ban samu na kira kuma samu na ɗaga ba.
To na muna jin.
Wato mala Alƙawari, abin da na fahimta da wannan bawan Allah na limamin Abuja.
Na'am.
Wallahi ba wai dan bai sani ba ne, yana sani, kawai yana yi ne falsafa ce da shi ta yadda zai tsara zance yadda zai jawo jama'a. Ni dai a fahimta ta kenan.
To wallahi.
Amma jikin magana tana buƙatar kawo hujja, mala alkalami. Kaga da ya bayyana mana sunansa to duk ya hutar da mu. Zai ce da wane da wane da wane da kira suka ce suna tare da shi akan wannan fahimta.
Gaskiya ne, kaga ya taimake mu.
Ta taimake mu kuma wallahi mala alkawari saƙon ka yana zuwa ko ina suna ji. Kawai ba su da yadda za su amsa za su bayani a wajen nan. Amma wallahi duk suna ji, ba wani wanda baya jin abin da kake.
To kaga in ma ba su yi bayani ba ai mu mun fita.
Kuma wallahi muna muku fatan alkhairi sosai akan wannan abu da Allah ya ƙara.
Allah ya karɓa mana. Allah ya karɓa, amin, Allah imana haka.
Na gode, Allah saka da alkhairi. Ya na kira ni ban taɓa kira ka na kira ni kuma ƙara fatan.
Na gode.
Na gode.
Musamman in kuka yi kiyamul laili a yau. Da Allah sa ni cikin addu'a. Assalamu alaikum. Mala Abubakar fa ina neman ka dama. Mala Abubakar, zan fara wani business, ina neman ka kuwa, za mu tattauna ta ƙasa. Za mu tattauna ta ƙasa Malam Muhammad. Eh, za mu fara insha Allah.
Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya Sheikh.
Malam Rabi ya gida? Malam Rabi fa ka ji tsoron Allah, baka ji shirin mu ba fa.
A'a, na ai na riga na ai na kama tsaron ai.
Ka kama zaren.
Ai tunda ka saka shi na gano ai inda aka dosa ai. Wato malam, tambaya ce wanda shi Makari ya kamata ya ansa wannan tambayar. Allah ya sa ta je mishi.
To, na'am.
Ya ce maluma an kira shi an fi 100 fa ce ba. 100 fa. 100 fa. Haba, wannan wata irin magana ce kamar mutum bai da ƙwaƙwalwa a kai. Mutum 100. Mutum 100 wai suna supporting ɗin shi. Okay, to yanzu magana biyu a yi. Da farko ya kore kwata-kwata. Ya ce ba tabbas. Sannan magana ta biyu kuma ya zo ya tabbatar har ya ma 'yan kalaka ta raddi. To yanzu akan wace magana aka kira shi? Sai an samu da tambayar akan kore wanda ya yi ko akan tabbatar wanda ya yi, akan wanne ne yake gaskiya?
To.
Bana ai ka san magana biyu ko? Da farko ya ga an mushi ta, ya zo ya nemi ya wanke kanshi. Ya zo ya tabbatar da abin. Dan na ji har na ga wani karatun Sheikh Sharif Salama ai yana suka akan mai zagin Sahih Bukhari. Na ji wannan karatun. To yanzu Makari, Prof Makari ya zo ya gaya mana wai akan menene mutane 100 suka kira shi suke kai. Maluma 100 Ahlus sunna ɗan izala aka kira shi aka ce abin da ya faɗa gaskiya ne. Wancan yayi da yayi na farkon ko wannan da yayi na biyun wanda ya kwarwara kai shi. Eh, ni abin kawai damun da muke so mu tambaye shi Prof Makari kenan ya zo ya mana bayani. In dai magana farko ce gaba ɗaya maluman mu ba wani wanda ya ɗaga mar kafa. In kuma magana bi ta bi ce to ai ba wani sabon abu ba ne. Daman gaskiya ce to ba a san kuma ma ya zo ya kai wani abu. An riga an san haka ne. Shi ne ya zo daman da canji. To shi da ya zo da canji sai ana neman hujja. Maimakon ya kawo hujja sai ya zo ya warware kanshi. To kuma sai daga baya ya zo yana borin kunya maluma 100. To akan wace magana suka kira shi? Ta farkon ko ta biyu?
Oke, wai zancen nasa ma biyu ne. Kai, kaga wayannan mutanen kuna bibiya.
A guda biyu ne ai.
Biyu ne.
Ai ya zo da farko ai a wani tafsirin shi aka kawo aya wacce yan kalaka da suke kafa hujja a kai, shine ya tsaya ya fashin baki sosai a kai sai kuma ya warware kai shi a waccan maganar da ya faɗa da farko.
A to ina ganin ko dai magana ɗaya amma saboda ya yi ta ya baccin naka a wando ko bai yi ta yanda ya kamata ba shine ko kaza ta biyu ce.
A bi ce malam, ai bayan an yi wannan ta farkon ne ya zo yi wannan ta biyun ai. Eh. Pro Makara an sa mana wannan tambayar da Allah. Eh, muna jira Allah ya saka da alkhairi malam.
Yawa, jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, dan uwa da wa muke magana?
Wa alaikum salam. Sheikh.
Ya gida, ya ibada, ya wajen?
Wallahi alhamdulillah. Kana magana da Jazuli Suleiman.
To Malam Jazuli Suleiman, muna jin ka, sannu da zuwa, ya azumi, ya ibada, Allah ya karɓa mana ya sa mu dace.
Amin amin, wallahi ba da ana. Gaskiya dai ni a iya lissafi ni ma dai ina kan batu na tun wanda ya kira ma na farko ma kenan. Gaskiya.
Kamar ya kenan?
Idan an ke ko da ma misali a ce malaman nan. Eh, misali ko da a ce malaman da suka kira wasu sun ce kai ya bayyana sunayen su misali. To ai dole a cikin darin nan da ya faɗa. Ni na da akwai wanda za su ce dan ya bayyana cewa suna bayan shi ba laifi. To a ce kuma duka a cikin su bai ambata sunan ko mutum ɗaya ba, ai kaga batun kam gaskiya dai akwai aya tambaya ce.
Allah ko.
Ko ba gaskiya ba ne. Saboda yawa, saboda a yanda ya batun ya ce malamai sun haura 100. To kuma a cikin su a ce ba ɗaya wanda za ka iya kama suna ka ce wani ma yana cikin su, kuma ni a iya sanin da ne wa masalar.
Na ga malamai da dama fa sun yi magana a media wanda ba su ba bayan shi suka goya din ba, kuma da dama.
Eh. Eh.
To kaga kenan wa'anne ne wanda su suka goyi bayan nashi, mu kuma ba mu san su ba. Tunda da dama mun bibiyi matsalar, za ka ga malamai da dama sun yi magana kuma ba bayan shi suke ba.
A ai a san baka ji abin da ya ce ba, ya ce waɗanda suka ce
Sun riga sun yi abin nan da shi, sun yi bara'u da shi.
a'a.
To kuma amma ya ga shi ya ga ce wasu sun fi 100. To shi wanda suka fi 100 ne ba mu gane.
To Allah ya kyauta.
Eh,
Allah ya sa mu dace. To ba matsala, Allah ya saka da alkhairi.
kace ya shek.
Na'am.
Amin.
Amin amin. To. Kai, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Kai Allah abun akwai matsala fa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya Sheikh.
Malam Usman, barka da zuwa.
Ya Sheikh, ya ƙoƙari, ya ibada, ijtihadi kuma.
Allah alhamdulillah, Allah ya sa mu dace. Allah ya karɓa mana.
So Allah ya karɓa mana, Allah ya ba da lada.
Amin amin. Allah ya shiga lamarin mu, Allah ya yafe mana zunuban mu. Na'am.
Amin ya Sheikh. Ya Sheikh, ni ma na kirawo ne akan wannan sumbatin da Makari yayi.
Mm. Mm.
Wato kamar yadda ya faɗi da bakinsa cewa waɗanda suka kirawo shi malamai ba ɗalibai ba sama da mutum 100, to ai ina ga malamai ba ɗalibai ba sama da bana jin muna da mutum 100 din ai. Kuma abin da muka gani a zahiri na raddi da malamai suka yi mashi din, ai ba mu ga ɗaya wanda za mu zo mu ce gashi ya zo yana bashi goyon baya a abin da ya faɗi ba. Kaga bai kamata a ce a cikin 100n nan da suka kira shi a kasa samun wanda ko da a fakaice ne zai zo ya dan bashi goyon baya ba, sai a fahimci yana tare da shi.
Mm.
Da ma tahaddi ya ce ai Nura Khalid ya kirawo shi, ai to ba za mu yi mamaki ba. Amma irin ka zo ka ce mutum 100, zantukan da suke yi a wajajensu ko a zawiyarsu, sai su dinga tunani idan sun fito duniya suna yi, irin mutanen da suke tarawa ne suke sauraron su. Ina ga wani lokaci sha'afa suke yi, sai sun koma sun saurara za su gane ba inda ya kamata su yi magana suka ba.
Mm.
Kuma idan an warware su an sa musu tahaddi na a kawo mutum da ya ko biyu sai ya gagara.
Mm.
Kaga bara haka wannan bawan Allah ya fito ya yi wa Sheikh Nasiruddin Albani karya, wanda ke cewa a cikin littafinsa na Sifatu Salatin Nabi ya kawo zantukan da kage mashi babu shi, aka zo aka tuhume shi ya kawo. Sheikh Alkasim Motor har ya saka mai library da shi, ya ce idan ya kawo wurin ya zo ya kwashe littattafan gabaki ɗaya.
Mm. Mm.
Abin ya gagara, ya ce to idan kuma ya ce ma a haka din baya kiran sauran lokaci akan matsaloli da bai fahimta bai fa'idantar da shi, yana jiran shi ya tanka maganar, zai fito da audio recording zai bayyana wa mutane.
Mm.
Ai bai ƙara zuwa yi maganar ba, ya san akwai, ya yi shiru.
Mm.
Kamar yadda yanzu mu ma sai ya taimaka mana da Allah ya kawo mana mutum biyu ko uku, waɗannan mutanen da aka san su malaman nan. Alabashi kaga dama da azumi ya kai wancan muna bi shi bashin wata hujja, yanzu sai ya zo tun da wancan bata samu ba, wannan nan ba sai ya kawo 100 ba, kawai mutum biyu muke buƙata ko waɗanda sanannu ne an san su malamai, sai ya zo ya nuna cewa sun kirawo shi kuma suna tare da shi ta ƙasa. Wannan a zahiri gazawa ce, abun kunya ne, abun bakin ciki ne, ka fito ana tuhumar ka al'amura na hujja, ka zo kana kawo irin waɗannan zantukan wanda wallahi ko ɗan tasha ba lallai zo da irin wannan tunanin ba. Ai wannan gazawa ce, abun kunya ne. Idan ɗaya daga cikin malamanmu aka buƙaci hujja ya zo ya bige da irin wannan, wallahi za mu daina yadda da shi, ba abin da zai faɗi mu zo mu dinga kamawa.
Gaskiya ne, gaskiya.
To mu abin da muke jira shi da Allah su zo su dinga taimaka mana, mutum 100, mutum 100 a waya ya kirawo ka, mutum 100 akwai abin da bai dace ma da hankali ba.
Kai. To.
Mutum 100 su kirawo ka ta yaya, akan wace matsala, me ka taɓa zuwa da shi na bawa ɗariƙa kariya ko na saka wa mutane shakku, wanda mutum biyu daga cikin waɗanda suke tafiyar ahli sunna za su neme ka suna tare da kai. To billahi azim ina azumi ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba.
Mm.
Aminin shi dai ai gashi ahli sunna ne a Isa Pantami, ko shi bai isa ya kirawo shi akan wannan bai ce suna tare, wallahi bai kira shi.
Mm.
Amma idan ya ce Nuru Khalid ne, to ai dama wannan ai duk da su ya su ne, mu ba mu da wani damuwa. Amma dai muna jira ga tahaddi nan da Allah kawo mana mutum biyu a cikin malaman nan sai mu sani. Ya taimaka musu, kaga sun tsaya suna ɓoye ɓoye, suna munafurci ta kasa. Shi yanzu kaga ya zo ya buɗe alabashi, mu ma sai mu san su, mu san munafukai ne.
Gaskiya ne.
Kaga sai mu zo mu kaurace musu.
Gaskiya ya taimaka mana.
Ba za mu yadda mutane da muna tare da su ba, kuma suna ta kasa suna cin duk duniya, kuma ana boyewa. Ya kamata su tona musu asiri, kaga sai ya taimaki madari kan shi a hakan.
Wallahi haka ne.
Allah ya saka da alkhairi ya shek.
Amin, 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 amin. Allah ya saka da alkhairi. To kun ji fa, ga wani nan ya kira. Assalamu alaikum Malam Nura, Baba Nura.
Assalamu alaikum.
Yawa Baba Nura da ka yawa ana jin ka yanzu.
Bana alkami barka.
Ya gida, ya wajen, ya ibada?
Alhamdulillah, muna sauraron ga daga nan Libreville gaban. Kullum ina son in kira, gaskiya abin ya sace ne. Ba a samu ya wuce.
Masha Allah, yanzu ka kai kira ana ji kuwa.
Ya gida, ya kuma ƙoƙari.
Alhamdulillah. Alhamdulillah Baba Nura, Allah ya karɓa mana ya sa mu dace.
Gaskiya muna kira nan mu ba da kuraje saboda abin mu gaskiya yana amfani mu ƙwarai, mu daga nesa muna sauraron muna gane gaskiya barka.
To Allah ya sa mu dace. Masha Allah, masha Allah.
Saboda gaskiya tsakanin da Allah ma aka wani ni ina son kai saboda Allah, ba don wani abu kawai dai yadda kake son gaskiya wallahi da haka kawai nake son tsakanin da Allah.
Kama Allah ya so ka asala. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa haka ne har ga Allah dan uwa. Allah ya sa haka ne har ga.
Ni dan Nijar ne mazaunin Gabon na Libreville, ina sauraron ka ɗaya daga cikin masu sauraron ka kullum.
Nagode. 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 Allah ya sa mu dace.
In dai akwai live, sai dai in bai hau min ba, amma duk lokacin da ke kwana kake an kasa live ina saurare kuma wallahi muna ganiya.
Nagode, nagode dan uwa.
Allah dai ya kare muku kuma Allah ya tabbatar da ku akan daidai, ya kare Hausa kanku daga kuskure kuma ya sa mu da wasu fahimci.
Amin. Allah ya karɓa mana. Allah yi mana haka. Allah yi mana haka. Allah yi mana haka. Allah yi mana haka.
Allah ya
Jazakumullahu khairan. Nagode wallahi.
Amin, Allah ya muku jagora insha Allah.
Amin, amin, amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullah Baba Nura, nagode. To gaskiya fa malama 100 malama 100 fa suna da yawa. Malam Anwar, ka ji tsoron Allah. Baka saurare mu a shiri ba Malam Anwar, amma ka bugo. Malam Anwar, ka ji tsoron Allah Malam Anwar, baka saurare mu a shiri ba. Amma na ga kana ƙoƙarin kira fa. Amma ban sani ba ko ka saurara. To ku malama 100 masu kiran prof ta ƙasa ne kun yi kiransa, gaskiya kun ci amanar ilimi. Kai. Allah ya kyauta. To Malam Anwar, ko kai za ka yi kira? Assalamu alaikum.
Wa salam. Daga wani gashi kana karatu ko ka sauka ne?
A ina karatu.
Ba na kira ne kawai mu gaisa, ban jiya ban ji ka ba.
Malam Anwar, yaya batun abincin nan Malam Anwar?
Na'am ya shek.
Inna lillahi wa inna.
To, muna ciki dai muna ta bubbugawa. Zuwa dai kan da yamma dai mu gani insha Allah. Ka san abin ya maso sosai da tun wancan sati da biyu na sama na sati biyu na sama ya katace mun tuntube su.
To Allah ya gaskiya ne.
Wanda zaka tambaye shi duka ka ga shi na da uzuri, amma ba zai ga maka yana da uzuri ba.
Allah ya kyauta. Ba matsala, insha Allah za mu karasa in Allah da bi izinin
Ga ina jin karatu insha Allah ba damuwa.
Okay, to ba matsala. Wai baka ji topic din da ake tattaunawa ba ne?
A shigowa na kenan.
Prof ne wai waɗansu malama ne.
Wannan karya yake yi malam, wallahi makaryaci ne, karya yake, wallahi karya yake, kaulin wahid karya yake, yayi ne kawai saboda ya ji draw attention mabiya, amma shakka babu wallahi ba gaskiya ba ne. Cewa wasu maluma, wasu almajiran doctor sun kira shi ba gaskiya ba ne. Doctor ya kira suna almajiran mana, abin ba zai kira suna almajiran, me yasa yana cewa wasu duka dai ya tura shubha ne cikin zuciyar mutane, nifaq cikin zuciyar mutane ne kawai, amma ba wai ba wanda ya kira. Wallahi zai rasuwa ba kafara, wallahi almajirai dari ko malumma dari, a wasu malumma ne suka kira shi munafikan Ahlus sunna, wannan ya faɗi ba za mu yi gaddama ba, amma cewa kamar mutanen da ke kusa da prof doctor, a ba gaskiya ba ne, a ba gaskiya ba ne.
Wallahi ba gaskiya ba ne. Wallahi ba gaskiya ba ne. Ai aba mai magana wawa ne, maji ba wawa ba ne. Ya rufa ma kan asiri kawai ya ta falsafan shi. Amma kai doko guba zai zuba cikin kunnen Ahlus sunna, ba wani Ahlus sunna da ya dare shi. Wallahi duk Ahlus sunna da ya dare Makari to munafiki Ahlus sunna ne. Ka yarda shi masalan na dan uwa amma ba ta addini ba. Amma wai ka yarda Makari kan wai dai da ka fanci addini wurin shi. A wallahi zai wahal da kai ne. Dai wannan mai yaudarin mutum ne. Wallahi ni ya kan roke shi kawai malam. Wallahi shekaru da baya, shekaru da jimawa da ban san shi, wallahi ina kyauta mai zato.
Eh.
Amma da abu ya bayyana min shekara 2 da ya wuce na fahimci kamar wannan azzalimin mutum ne, ba mutum kirki ba ne. Yana dokan fuskar shi ne da tawadu'un da yake yi wani duka duddukawa yana halakar da mutane. Wallahi ma abin da na fahimci, wallahi iyaka abin da na fahimci kenan wallahi ba wai kamar sharri nake wallahi
A fahimta. A to ai ka ce fahimtar ka ne, kuma kalmomin da sun yi tsauri, amma kai dattijo ne, kila ka ma girme shi ko in ce wannan ɗinka ne in ka gaya masa, amma ni ba zan iya ni faɗan kalmomin nan ba, amma dai kai.
fahimta na wallahi malam, saboda shi ni ina ma Ahlus sunna shawara na su kauda kai gabarin da wannan mutumin. Manufan akidan da ya doko shine akidan da zai zo ya khalafa ba duk wani ko a darika Tijjani ma ya saba musu, a darikan Tijjani ma yana saba musu. Baya tashi maganar darika Tijjani, shi ya shiga cikin darika Tijjani. So shi yana irin tabi'a na Ibrahim Inyass ne. Ifsa ashir li ghairi ahlihin nan shi yake yi, fal wajibu katmul asrar wa izhar shari'atun nabil muqtar. Shi abin da yake nan fa, in ya zo shi ce wanda karanta Buhari. To kai malam, ni abin da ke ban mamaki ma ka ji don Allah, mutum da ke sa Buhari ya karanta amma kuma ya ce akwai khabar ahad da sunni subuti da waye subuti da waye subuti wayannan, to karatun da kake na amfani shi tun da abin da ke karanta wato baka da yakini kawai manzo Allah ya karanta, to ya kazo kana wanda kanka shi kai ka roki Jawahirul Ma'ani da diwan da su Kashifil Ilbas da su littattafan Sirrul Akbar wa Nurul Abhar, ga sunan Abdul Kharida, ka karanta kai mutane bayani. Ga malam Lawal, Allah mai albarka, ya kawo littattafan da dika Tijjaniya da littattafan abin nan wafatin Ibnu Taymiyya zake ta hayaniya shi, ya ce to bin duka nan sa karanta abin da kai ma ka kai kenan.
Okay, shi ba.
Amma ku yan darika ku ba ku karanta da mabiyanku kullum da'iman kuna shenan karatu, ku zo ku sa takalmin manzo Allah yafi kowa, rigan manzo Allah ma na yake, takalmin manzo Allah yafi kowa, ma na takalmi yake, na takalmi yake. A kawo wani takalmi a zuwa jiwo takalmin manzo Allah.
A
Ku mutane wallahi mala ina ba da shawara, wallahi siru fil ardi ya kata mutane su yi da yawa.
okay.
Mutane ya kata su waye, ku waye 2025 har yanzu mutum baka da fikihu. Ya kata mutum a ce ka waye a addini kuma ka waye a rayuwa. Amma mutum kaka zo kai ba addini baka waye ba, wallahi sha kai takalmi, sha kai takalmi gidan karuwai, kowa zo shi saka tafi, kowa zo shi saka tafi. Wannan ba daidai ba ne. Wallahi musulmai mu tashi mu waye, batun manzon Allah ba siyasa ba ne, batun manzon Allah ibada ne. Inda manzon Allah ya sa kafa mu sa kafa, inda bai sa ba kan mu sa. Kowa tun da ka ce kowa manzon Allah fi kowa, to ya ka tabi manzon Allah ko ya fi da kowa.
Gaskiya ne.
To ya nan da za ce mana wai salatul fatihi ya fi ka la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da za ce mana wai salatul Ibrahim, salatul fatihi ya fi salatul Ibrahim, a zo kuma ce mana takalmin manzon Allah fi kowa. To yanzu da salatin da takalmin wanne ne ibada? Da salatin da takalmin wanne ne ibada? Da haka mutane ya kata mu waye, wallahi ba daidai ba ne mu roki sunan manzo Allah muna siyasa da shi ba. Dan izala Ahlus sunna ya ce kaza, dan darika ya ce kaza, a ta gardama sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba daidai ba ne. Ya ka tanga ce manzo Allah mu saya sai ɗaya, mu bar malum masu yi bayani a ga meye abin da yafi aula. In ka je ka yi darika, ka je ka bi Shehu Tijjaninka, in ka je ka yi izalanka, ka je ka yi izalanka. Amma na zo wurin manzo Allah ya kata tunda shine jakadan al'umman nan, shine muke cewa mun mutu kan shi, to mu saya mun dai manzo Allah mu saya fam wuri guda mu kare darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Amma shi wannan na'ibi masallacin, wato shi abin da ya doko wata salau ne daban wanda yake dai khalafa da duk wani abin malumin da ke cikin Najeriya. Wanda shi ne kamar zai sa shubha ya samu hada kan 'yan shiya da yake kwangilan da ya kawo na hada kan 'yan shiya da 'yan izala da to ni ba mamaki ba wanda ya izala da zai kama kai da dan shiya. Oh, wato sahabbai dan zagin sahabbai ba kafirci ba laifi ba ne ko, amma zagin Shehu Tijjani kafirci ne ko? In ka kiyaye ka don Shehu Tijjani, amma ba za ka ki sahabbai ba, za ka ki so saboda sahabbai ba za ka ki shiya ba.
Da ka je ka haɗa kai da yan shiya suna zagin sabon manzo Allah, suna zagin ummu na Aisha. Zahiri ko na ba sa faɗi, amma littattafan suna faɗi. Yanzu da ake cewa kuna cewa komai Allah, ai ba kuna cewa komai Allah, ai ba mafi yawan ba su ce komai Allah, amma shahannan ba su da riƙa tijana sun ce komai Allah ne.
Suna ma faɗi.
Shahannan ɗan da riƙa tijana sun ce komai Allah ne. Da haka malam, ni wallahi ina ma Ahlus sunna nasiya, mu ji tsoron Allah, wannan addinin amana ne. Idan kai wasa da hankalin mutane, ranar gobe kyau ma sha tattara ku ka ce ka roki haƙƙi su, ka nemi haƙƙi su ka ba su.
Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu.
In ka mu ji su malumman mu na Ahlus sunna su ji tsoron Allah, su fito su yi wa'azi, su dube mutane kan sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tsare mu, tsare mu, Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu.
Amma suka bi da wai duba gidan kowa akwai dan dariƙan Tijaniya, gidan kowa akwai Ahlus sunna. Babu gida ɗaya yau duniyan ga a zangonnin mu a rayuwar da muke ba Ahlus sunna ba dariƙan Tijaniya, babu shi.
Gaskiya ne.
Amma menene kaka bi da kakanninmu ne, rafaninmu ne, abin nan a wannan abin da ake yayi yawa na kara. Kara kuma idan mutum na sabon Allah, kaka duba wake sabon Allah, ka duba girman wanda ake ma sabon. Idan mutum na sabon Allah, kaka duba wake sabon Allah.
Wato assalamu alaikum Mala Anwar.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am ya shek.
Wallahi Mala Anwar, akwai wani abu wanda bai kamata na faɗe shi live ba.
Na'am.
Wallahi Mala Anwar, samun wanda ya fito daga ɗariƙa irina, wallahi sai an tona. Ta family.
Wallahi
Wallahi su matallahi sai an tona ta family, gaba da baya, kudu da arewa, gabas da yamma, ta ko ina ɗariƙa ce ta kewaye ni. Ta fannin iyaye da kakanni.
malam, ni din ma haka ne. Ni mu duka haka ne.
A'a, ai za ta iya yiwuwa kana ji ni kila ka iya cewa ku irin masu yin ɗariƙan ne, ba irin shehune shehune ba, ko ba irin waɗansu manya a cikinta ba. Ni manya ne a ciki. Allah ya kyauta.
Malam kana in kaje kuma, in kaje Ghana, kaje kuma shako gida Nasiruddin, gidan kakana ne.
Eh, kaji ko?
Su da wani su tarbi bayan manya sai.
To kaji ma ko? Kaji ko? Allah ya kyauta.
Wannan shine kawai. Wannan shine kawai.
Amin. Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace.
Wannan shine kawai.
Amin, mun gode.
Wayannan mu gida, duk wani gida, duk wani gida da ka gani akwai Ahlus sunna ciki.
Gaskiya ne.
Amma kuma da haka muke wazin, da haka kuma ke dawon. Ba ruwan Allah subhanahu ba Allah ba za ka gwada ma wanda Allah zai sa wata zai sa aljanna ba.
Gaskiya ne, shine ne. Gaskiya ne.
Ta Allah ce. Duk wanda ya ga dama, in ya ga dama ya kona ka, zai kona ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mai wala kad uhiya ilayka wa ilal ladzina min qablika, ya ce la in ashrakta la yahbatanna amalak. To waye wani manzo Allah? In Allah na ga manzo Allah wannan magana, waye wani manzo Allah? To ka gani malam, dole ne mutane su fito su ga mutane gaskiya. Shi wannan mutumin wallahi waye da su Ahlus sunna da suka kusa shi su ji tsoron Allah.
A wai akwai wayan ahli suna ma a kusa da shi a kan magana.
Eh, Ahlus sunna da suka kusa shi su ji tsoron Allah. Akwai ko malam, ba waye da suka in saha an kira shi, to me za su kira su zo ce kamar wai maganar da fata wanda ya su shi ke da gaskiya suna tare da shi. In saha, in ya inganta, karya ne kawai da yaudara yake so ya kawo wata shuba kuma zai tura cikin zuciyar malum. She ya ga kamar in malam ya ji wannan magana, she ya fara kyaman almajiran shi. Me ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai hana sahabbai su ta kawo maganar juna ba, saboda baya so ya fito yana ganin wani cikin zuciya, ya so duk inda ya fito ya zo samu sabin nan. To irin wannan abin yake son yayi. Shi in ya to ai to Allah kiyaye malam, Allah tabbatar da muka sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya tsare. Amin. Allah ya saka da alkhairi. Amin, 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 amin.
Allah saka da alheri. Jazakallah.
Wato ku yi haƙuri. Akwai waɗansu suna ta kira, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, za mu tashi. Eh, ku yi haƙuri da Allah. Eh, ku yi haƙuri, na ma ajiye wayar a can, ku yi haƙuri. Wato ƴan uwa masu albarka, masu albarka, ƴan uwa masu albarka. Eh, Allah ya saka mana da alkhairi duka. Allah ku sa ni a cikin addu'a, musamman cikin qiyamul layl ɗin nan. Wallahi ina da buƙata wajen Allah, Allah ya sani. Abu na farko ina da buƙatar ikhlasi, wallahi, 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 wallahi. Yi saboda Allah shine mafi wahala, ba sura aikin ba. Sura aikin abu ne mai sauƙi. Kakan iya zuwa ka zauna kai awa ɗaya kana surutu. Wannan yana da sauƙi, amma kai minti ɗaya saboda Allah, wannan abu ne mai wahala wallahi.
Da haka da ni da ku mu ringa sa juna a cikin addu'a. Allah ka azurta mu da ikhlasi. Duk abin da za mu yi Allah ka sami saboda Allah. Kuma irin wayannan abe da muke faɗi, wallahi gyara muke nema, wallahi gyara muke nema, gyara muke nema. Kuma hatta shi prof in zai ji tsoron Allah ya saurare ni da idan basira, ya san cewa abin da nake faɗi shine daidai. Wallahi, saboda ta yaya in ma ya tabbata zai iya yiwuwa sun kira ka, ta yaya dan Allah yanzu mutum ya kiran ka ta ƙasa? Sannan mas'alan nan a bayyana ake tattauna ta, ba ta ƙasa ake tattauna ta ba. A bayyana ne, a social media ne, amma shi yake fitowa social media ya bayyana fahimtarsa, amma ya kewaya ta ƙasa ya kiran ka ya ce ma yana tare da kai, haka ba shi dama, wallahi ta waya ce gare ka. Haka ba shi dama, wallahi ta waya ce gare ka. Na ƙasu ne kai karan kanka kenan, baka cancanta ka koyar da tarbiyya ba. Ka ba shi dama haka ji daɗi, haka fito kana faɗi. Ai kamata ai ka nuna masa cewa in dai da gaske yake yana tare da kai ɗin, to ya ji tsoron Allah ya fita ya yi wa al'umma bayanin gaskiya. In dai dan Allah yake, in kuma ba zai ba, to bai kamata in kai dan Allah kake ba ka ci gaba da alaƙa da irin wannan, wallahi. Saboda ba addinin ne a gaban su ba kenan, ba ilimin ne a gaban su ba kenan. Kai hatta wajen da kake zaune a yanzu ai ilimin ne ya kai ka. Inda a ce ko karanta ba ka iya yi, ba yanda za a yi a saka ana. Kuma ba ina cewa ilimin ne ya kai ka a ce wai a'a yanda ake faɗi cewa ai an gwada ka fi kowa shi yasa aka a'a. Wani malami cikin malama ya yi bayani, Sheikh Yusuf Sambo, ya ce wai ka fi kowa larabci a makinka. Kaga hatta ma a ɗauka cewa mizani na tantance limami na Abuja larabci ne, wallahi cin amana addini ne. Wallahi summa tallahi cin amana addini ne. Amma ɗauka haka. Na'am. Amma ɗauka ma haka cewa larabci shine mizani na tantance limami, wanda ya fi larabci shi ya asa, wallahi cin amana addini ne. Kuma ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Don wannan ba shine umda cikin sa limami ba. Ai manzo Allah ya faɗi a cikin hadisi. Kuma ƙasar nan ma kuna gudanar da ita ne akan fiqhun malikiya. To daman haka ai aka ce a fiqhun shi malikiya din, haka aka ce larabci. Kuma hatta irin wannan abubuwan na so in magana akai, abubuwa ne. Abubuwa ne suka ɗan yi min yawa wallahi, amma na so na yi magana a wannan lokacin. Sheikh Yusuf Sambo da aka yi masa rasuwa na ɗa, Allah ya gafarta wa ɗan. Abin nan da ya ringa wallahi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne. Duk wanda ya zo sai ya sa masa kyamara. Akwai waɗanda har salatul fati sun yi a wajen, wallahi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Suna tallan bid'arsu, suna amfani da shi. Kaga in sun je sun kafa a fejinsu, wani ba zai je ya saurare su game da abin da za su faɗi ba. Yanzu fejinsa yanzu ana amfani da shi. Kuma duk wanda ya zo, yanda za ka gane waɗannan mutanen miyagu ne, sai ya soka wani abu na mummunar aƙidarsa a wajen. Akwai wani ko mai ɓaro ta yake kowa kowa, to ya za a ce su fi mu hikima? Ɗan bid'a ya fi ka hikima, ya fi ka wayo. Sai ya koma ma sai ka ga kamar ta'aziyyar ma tun ana yi saboda Allah, nan sai a sa wa mutum yi ba dan Allah ba. Wallahi wani zai je ne kawai saboda a sa masa wannan kyamarar. Kuma wallahi na so na ji kawai kyamarorin da na ga ana ta sawa ne, Wallahi kawai sai zuwan ya fita daga raina. Wani zai je ne saboda kawai a nuno shi, tunda duk wanda ya zo za a sa masa kyamara yayi bayani. Kuma shi ma malam sai ya buɗe wa kansa hanyar shedan. Sai wane ya zo yana ta yabansa a wajen yana jijjiga kai. Allah ya ji kansa habban Annabi Muhammadu ba sa bari su ba da wannan dama. Wai mutum ka zo a gabansa kana wai yabansa, sai ka bata masa aiki. Sahabbai ba sa ba da wannan damar. In za ka yabe shi can ta matse ma, je ka ka yabe shi, kakka yabe shi, shi ba wannan ba ne. Ai daga sanda wa'insu daga cikin 'yan ɗariƙo ko 'yan shi'a ko kaza, Sheikh Malam Yusuf Sambo suka fara zuwa suka fara yabanka, suna ce ma ai kai kaza daga cikin izalan ma, ai kaza malam kaza, wala daga sannan ya kamata ka ce to duk wanda ya zo ba za a sa wani kyamara ba, duk wanda ya zo kawai an gama, kamar rufe wannan ƙofar, amma aka buɗe ta. Wannan sai ya zo sai ya yabe ka, ai daga cikin wannan kaza, kuma daga ciki kafin ya tashi sai yi wani abu na aƙidarsa a wajen. Ai da akwai raini, in ban da raini guri na fa ka zo fa, hatta a malikiya, hatta a fiƙo, rabbul manzili ai shi shine a haƙo ai. Da haka in wani abu za a yi, za a yi ne akan abin da shi yake yi. Amma ka zo gidana, ka zo kan kujera ta wai kai min salatul fati, sannan a gobe wani ya zo in ƙara bashi ya yi bayani shi ɗan shi'a ne, wane ne ya turo su. Wannan duk kuskure ne wallahi, wallahi Allah ba daidai ba ne, kuma kafa ne na shedan. Ai ta sawa al'umma kyamara, shi ma ana yabansa yana jin daɗi, ai shi kaza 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 kaza. Wannan duk ba daidai ba ne, mu gaya kan mu gaskiya. Ina so na yi bayani a wannan lokacin, akai ta zuwa ɗan shi'a ya zo, wannan ya zo, har da ɗan Kala Kato. To in mutum zai je mana ya je ya yi ta'aziyar in dan Allah zai yi, wallahi da yawa akwai wayanda wallahi sun je ne saboda kawai a hasko su. Kaga ya taimaka musu gurin ɓata ayyukansu, haka su ma sun taimaka masa gurin ɓata nasa ayyukan, sai su ta yabansa a gabansa yana zaune. Ai duk cikin malaman izala ba malamin da yake kaza sai kaza. Sannan kowa ya ƙi yayi magana. Dan abin yanda na fahimta kawai shine in ka kai wa wani hari to daman kuna da matsala da shi. Amma wanda koda ba daidai yake ba kuna da ɗan wani abin nan da shi sai ka raga masa. Amma in wani ya wannan ka fahimci yana kai ma hari, shikenan kawai kai ma duk abin da ya sai ka zo ka kai masa hari. Duk sai mun ji tsoron Allah, Allah sai mun gyara. Mu sa addinin Allah kawai shine a gaban mu. Addinin Allah kawai. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Yasa irin wannan abubuwa na daga cikin abubuwan da suke wannan. Mutum gwara in can zaka koma ka koma can. Amma ni ka gani nai ai ina haɗuwa da yan bid'a, ko an gaya muku ba na haɗuwa da su. Ina haɗuwa da su, ko hoto ban yadda in yi da mutum ba. Ko hoto wala ban yadda in yi da mutum ba. Kuma ba ma wannan fuskan ma ai. Ba wannan fuskan ma. Amma iyaka haɗuwa in muka haɗu da kai zan sakan ma fuska ma. Eh, zan sakan ma fuska ne. Mu gaisa, a ya gida ya kaza, shikenan. Ni dai baka isa ka samun guba ba, kuma baka isa ka samun shubha ba. Ni in muka haɗu ni da kai, to in ma nema wannan abu duk me wannan ne. Amma in ka ɗau hoto da ni ka jefo wa al'umma, sa ruɗu da wannan, ka sa musu shubha da wannan. In suka je ma ta'aziyya ka zaunar da su, ka ba su dama suna sa wani abu na aƙidar su, sa cutar da al'umma in kai ba su cutar da kai ba. Duk sai fa an gyara fa. Eh, mu kasance sunna kawai shine mafita. Amma irin wayansu abubuwa da wannan kuma ba wani abu ne, ina yi kana yi kowa yana yi. Eh, mu haɗu mu ji tsoron Allah mu gyara, mu sa sunna kawai ita ce a gaban mu. Allah ya kyauta. Haka Ba na so in tsawaita, akwai abubuwa da yawa. Na fi so mu raga tsayawa akan karatu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.